Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yarda Ce Sila, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Abba, ba zan bi ka ba, gara in ci gaba da bautar gashin kifi kan in ci gaba da zama cikin ahalinka. Ba sa buƙata ta, na gode da karamcinka. Ka gaishe mini da Falmata da Mima da kuma Nawaf da Mimi. Don Allah Daddy ka riƙe Nawaf. Da gudu ta juya ta bar wurin. Tsalle ɗaya Kanal ya yi kamar ba dattijo ba ya kama hannunta. Wata mahaukaciyar tsawa ya daka mata, tuni ta nutsu, babu musu suka bi bayansa suka ɗauki hanya sai Maiduguri. Tafe suke a hanya shiru, kowa da abin da yake tunani cikin ransa. Kanal jinjina ƙudurar Ubangiji kawai yake. Jinjinawa tare da mamakin haɗuwar Hajja da Shukuriya. A haka suka ƙarasa cikin Maiduguri. Tunda suka nufi barikin gabansa yake faɗuwa, haka ya daure ya ci gaba da jan duk addu'ar da ta shigo bakinsa. Suna shiga aka soma sara musu tare da jiniyar girmamawa bisa nasarar da suka yi. Kai tsaye ofis ɗin Janar suka nufa, amma ga mamakin Kanal babu wani batu mai tsayi. Janar ya sallami kowa ya tsaida shi. Lokacin da ya masa bayanin abin da ya sa ya tsaida shi, ba ƙaramar kaɗuwa ya yi ba. Kansa ya dinga wani irin juyawa, bakinsa ya dinga ɗaci-ɗaci kamar ya haɗiyi magani. A daddafe ya gama sauraron sa ya miƙe, ko inda aka ajiye Mejo bai nufa ba. Duk murnarsa na ganin Shukuriya da Hajji, amma tashin hankalin da ya riska bai hana shi bayyanar damuwa kan fuskarsa ba. Kai tsaye gida ya wuce, kansa na wani irin ciwo, suna biye da shi. Shukuriya murna take za ta ga Falmata da Mima, uwa uba Nawaf da Aliyu. Amma wani ɓangaren yana tuna mata gargaɗin Momi, haka suka sa kai gidan. Gaba ɗaya suna falo har Saif da alama abin na nasar su. Momi tunda ta sauke idonta kan Kanal ta tabbatar ya samu labarin komai. Kasa jure kallonsa ta yi, hawaye fal idonta, ta miƙe a sukwane ta nufo shi. Ji ya ba zai iya jurar ganin Jiddansa haka ba. Hannu ya buɗe mata da hanzari ya rungume ta, lokaci ɗaya suka fashe da kuka gaba ɗayansu. Janye jikinta ta sai lokacin idanunta ya sauka kan na bayansa. Ba ƙaramar razana ta yi ba, da gudu Mima ta ƙaraso ta riƙe ta. Riya. Numfashinta ne ya tafiyar wucin gadi, sai ga Aliyu da Nawaf suka ƙanƙame juna suna kuka. Saif yana gefe yana kallon su, haka kawai suka ba shi tausayi da sha'awa. Ya sauke idanunsa kan fuskar da ba zai manta butulcinta ba. Wani mugun kallo ya watsa mata ya fice. Ta tsorata matuƙa, yau gudan jininta yake ƙinta haka. Bayan komai ya lafa suka zazzauna, Kanal ya gabatar da Hajja. Mima jin batun ta wani iri. Wai mahaifiyar yayansu ce. Washe gari Kanal ya koma ofis, sai dai sun riski tashin hankali, samun gawar Mejo. Nan fa aka shiga bincike da zarge-zarge, ƙarshe suka sami kyakkyawar hujja. Wata takarda maƙale a jikinsa mai ɗauke da bayanin abokan aikinsa ne suka kashe shi, gudun ya tona musu asiri. A ranar aka shiga gidansa bincike, sun samo muggan makamai da yawa da bindigogi sai sassan mutane. Kansu ya ɗaure sosai da mamakin yadda yake shigowa da su. Wannan ya tabbatar wa ma'aikatan cikinsu ma akwai bara gurbi, hakan ya sa aka ƙara tsaro sosai. Tsayin sati ɗaya Hajja da Shukuriya na samun kulawa a gidan Kanal ba kamar Momi ba, kamar ta goya su. Bata taɓa duban Hajji a kishiya ba, Kanal ya ji daɗin haka sosai, hakan ya sa ya sassaito daga fushin da yake da ita. Saif kwata-kwata ya ɗauke ƙafa da shigowa gidan, hatta abinci Mima ke kai masa. In kuma yana buƙatar nishaɗi sai ya aiko a kira masa Nawaf da Jangwarzo su sha hirarsu, ya cika su da kayan zaƙi su koma. Lokacin da Shukuriya ta samu labarin komai wurin Mima, ba ƙaramar kaɗuwa ta yi ba, ta dinga kuka tana tunanin ko ina Falmata a halin yanzu. Ko kaɗan Kanal bai bi ta kansu ba, ya fi buƙatar su samu nutsuwa sosai. Hajja kuma mamakin rashin tankawa take daga ɓangare biyu, mijinta, yayanta da kuma ɗanta gudan jininta. Ba su ƙara mamaki ba sai da Kanal ya zo da takardu. Ya ba Shukuriya ta cike, a satin za ta fara zuwa makaranta. Ranar kwana tai tana kuka ga Mima har za ta shiga level 2, sai yanzu Ubangiji ya yanke mata wahala. Allah kenan. Cikin ikon Allah Shukuriya ta fara karatunta, ta ajiye tunanin komai, hatta ta soma kumari. Kanal ya sa idanu a kansu sosai har zuwa lokacin ba labarin Falmata. Yana lura tsaf da takun Saif Ya zuba masa idanu, haka ma Momi. Tun tana yi wa Kanal ƙorafi har ta sa idanu a wani fannin, shi baya ganin laifin Saif saboda Hajji ta cancanci fiye da haka. Amma idan ya tuna mahaifiya ce yana ji kamar ya jagoranci taɓarɓarewar lamuran Saif a karo na biyu. Yanzu ma yana yi mata haka ne, ina ga ya san waye shi. Ya ƙudiri niyyar ɓoye sirrin ko don farin cikin Saif, yana son yaron ƙwarai, shi daban ne cikin yaransa. Dole ya samu Hajja Saratu su san matsaya. Kwance take tana kallon sa har ya gama abin da yake ya zauna tare da janyo ta jikinsa, zamewa tai tana murmushin farin ciki. Ya ƙura mata idanu. Bakin Jiddona akwai magana. Muskutawa ta yi, ƙwarai soja na. Ya kamata ka farka. Shafa kanta ya yi, kamar ya Jiddona? Kanal, ina sane tun dawowar su Shukuriya ka kasa hoɓɓasa a kan komai. Na lura ba ka amsa gaisuwar Hajja. Haka ma sai baya shiga sabgarta. Ido na sa muku kawai. Ya kamata fa mu ɗau haƙuri da komai. Ya kamata mu dubi komai ta fuskar nutsuwa. Kar ka manta Hajja mahaifiya ce, duk girman laifinta bai kamata ka biye wa Saif ba ya ɓata mata. Da me kake so ta ji? Rashinka da na Hajjanta ko da na ɗanta ko kuma da ƙuncin tuna rayuwarta ta baya? Jikinsa ya yi sanyi ta ci gaba, mahaifiya ce fa Kanal, kar ka jagoranci taɓarɓarewar yaronka. Kuma ya kamata ka maida ta matsayinta na matarka, ko ba komai tana da alfarma gare ka, jininka ce. Kai ya shiga jinjinawa yana yaba wa Momi, ranar kwanan farin ciki suka yi su duka. Ko washe gari ta ga sauyi, ya amsa wa Hajja gaisuwa. Don haka ta ƙudiri tunkarar Saif shi ma. Da daddare ta same shi a sashinsa, ya sa Nawab da Aliyu gaba suna ta masa shirmansu. Yana dariya. Da sallama ta shiga ya amsa ta zauna suna abinsu tana sa baki jefi-jefi. Fahimtar akwai magana bakinta ya sa ya sallame su ta juya ta fuskance shi. Saif, magana za mu yi. Momi, ina jin ki. Saif, rayuwa fa ba za ta yiwu haka ba. Na sa ma ido ne duk takunka ina lura da shi kuma ina sane da kai ba ka kyautawa. Komai lalacewar naka, naka ne, kuma kar ka manta mahaifiya ko ina mahaifiya ce, duk lalacewarta abar alfahari ce. Jikinsa ya yi sanyi ƙwarai, kansa a ƙasa ya dinga godiya. Shi ya jima a zaune yana tunani, da yamma ne ya shirya ya shiga gidan Kanal da Momi na zaune a falo. Zuciya ba ta da ƙashi sai ya ji ba daɗi rashin ganinta a wurin. Gaishe su ya yi ya wuce ciki. Momi ta kalli Kanal suka yi murmushin jin daɗi. Da sallama ya shiga turus ya tsaya ganin Shukuriya na yi wa Hajjansa gyaran farce. Suna hira har da dariya cikin yaren Kanuri. Sosai abin ya bashi mamaki, ya dinga jin wani abu na gewayawa saman kanshi. Ya daure ya shiga tare da sunkuyawa ya gaishe ta. Wani daɗi ne ya ziyarci Hajji har da ƙwallar farin ciki. Saif yana zama Shukuriya ta miƙe. Ta janye yaran suka fice, zuciyarsa ya furta, ashe tana da hankali. Ya jima yana ba ta haƙuri tare da neman afuwarta, daga bisani ya fito. Kanal ya ji daɗi sosai har ya gaza ɓoyewa. Saif ɗin ya dinga sa masa albarka. Haka ne ya kasance kullum Saif sai ya zo ya gaida Hajjansa kuma tare da Shukuriya yake samun su. Abin da ke ɗaure masa kai, duk sanda zai riske su zai samu tana yi wa Hajjansa wata hidima, ko dai ninki ko shara, har wankinta ba ta bayarwa. Ko kuma ya samu tana goge mata kaushi ko tsifa da sauransu. Maimakon ya ji daɗin hakan, a'a, wani tsanar yarinyar yake ji, ya fi hangen ta cika shishshigi da cusa kai da neman iyawa. Kanal ya jima yana jujjuya zancen Momi a ransa, ƙarshe dai ya amince da hakan. A ranar Juma'a ba tare da amincewar Hajja ba aka ɗaura auren Kanal Ahmad Muhammad Bama da Hajja Saratu Gwani Saifullahi. A kan sisin gwal, ba ƙaramin daɗi Saif ya ji ba, Momi da ita aka yi komai tamkar ba ita aka yi wa abokiyar zama ba. Ta ba wa mutane da dama mamaki ƙwarai da gaske. Hajja kuwa don murna har kuka ta yi. Sai dai ko da wasa Kanal bai bi ta kanta ba. Tsayin kwanaki 3 Kanal yana tsara yadda zai tunkari lamarin, yanzu kam ba shi da sauran matsala. Banda ganin ya aurar da Shukuriya Mima. Har ya yi magana da magabatan saurayinta Barista Hamza sun tsaida komai, don haka ya riga ya yanke abin da ya ga ya fiye masa cikin ƙanƙanin lokaci. Watan Shukuriya 5 da fara karatu, wanda ya daidai da watanninsu 7 da dawowa gidan Kanal, aka kawo kayan Mima. Ranar babu wanda bai yi farin ciki ba, Hajja da ita aka yi komai tamkar ɗiyarta. Haka ya ɗauki Mima bayan komai ya lafa ne da dare. Ta samu Shukuriya na gyara mata kayanta, ta zauna tare da kiran sunanta, Shukuriya.
Juyawa ta yi a sanyaye tana dubanta. Sanyin halin yarinyar yana burge ta, ta yi murmushi. Shukuriya, ya kamata ki natsu ke ma ki fidda gwani. Sunne kai ta yi ƙasa tana wasa da ɗankwalinta ta ci gaba. Kin ga dai lokaci tafiya yake, girma kike. Ya kamata ki nutsu ki samu na kirki ki fito da shi. Kai ta jinjina ta miƙe tana kallon Hajjan, ta miƙe ta shiga wanka ta fito. Tana nan zaune ta ɗauki kayanta ta shiga bayi ta sako ta fito naɗe da lafaya ruwan sararin samaniya. Shukuriya na satar kallon ta, Hajja ta gyagije kamar wata yarinya, babu wannan komaɗewar. Tana ankare, ta sa turare ya kai kala 5, duk dai na jiki da sauransu. Lallai Hajjanta ta cika Kanuri, gurinta ta koyi abubuwa da dama, ga tsafta da son ƙamshi. Ba ta sati ba ta yi ƙunshi ba tun da Kanal ya mai da ita. Ya dai ɗiyata kike ta kallo na? Dariyar jin kunya ta yi tana kama na kama can da Hajjanta ta yi. Ina kika ajiye mini goron gaɗina? Ga shi nan Hajja. Karɓa ta yi ta goggoga a haƙoranta. Gorongo wani abun da Kanuri mata suke ɗan bubbugawa a haƙoransu ne, yana sa haƙori ya yi ja kaɗan. Yawanci sun fi amfani da shi madadin brush. Duk mai yin sa da wuya ka taɓa jin bakin shi yana wari, sai dai wani irin ƙamshi. Da yawa tsofaffinsu sun fi amfani da shi saboda a da ba a yin brush, amma yanzu matansu ba kowa ke amfani da shi ba. Tana kallo ta ja ƙofar ta fice, ta yi hanzarin kammala aikin ta wuce ɗakin su Mima ta samu tana waya, ta ɗan dakata. Ke ba kya gajiya ko Mima? Ina zan gaji? Wa yake gajiya da masoyi? Ke dai kin tsaya sanya, ko da yake ke ɗin matar manya ce na ga alamu. Ta faɗa tana kallon cikin ƙananun idanunta sosai, ta ji zafin maganar ta dube ta. Ban gane ba Mima. Ƙwarai kuwa, na lura manyan ƙwari kike jira, banda haka ai ina lura da ke idan na je department ɗinku maza nawa ke rububin kula ki, ki ne musu wulaƙanci. Amma ban ga laifinki ba, kowa na son auren hutu ga 'ya'yan banki malam. Zuwa lokacin ta gama ƙulluwa, ta ƙanƙance idanu tana dubanta. Kin yi kuskure Mima, ba haka nake ba. Ya kamata ki fi kowa sanin wace ce ni. Har kika iya ba da shaida kaina, amma ba komai. Na gode. Miƙewa dai ta bar mata ɗakin ko waiwaye, ɗakin Hajja ta koma tana kallon kiranta a waya, ko ɗagawa ba ta yi ba. Ta ɗauki tsayin lokaci tana juyi tana tunanin makomarta. Yanzu kowa ita ya sa ma ido kenan game da aure. Tunaninta ɗaya, wa zai aure ta? Wa zai amince da ƙudurinta na aurenta tare da Nawab? Wannan tunani ya hana ta samun isasshen bacci, ta miƙe ta ɗauro alwala. Can ma ɗakin Kanal, ƙorafin Hajja kenan kan ya dubi lamarin ɗiyarta. Murmushi ya tare da neman ta bashi lokaci, ita kuwa ta so ya bata dama don ƙudurinta daban. Washe gari da wuri Shukuriya ta farka, ta kai tsaye ɗakin girki ta faɗa ta ɗora abin karyawa, tana yi tana tunani. Kunun gyaɗa ta ɗora, ta yi kwaɓin fanke wanda ya sha madara da bota kafin ya tashi. Ta haɗa kunu ta juye ta ajiye a flask, ta ɗora haɗaɗɗen shayinta mai haɗin na'ana'a da girfat da lemon grass da kuma citta da kanumfari, tuni ƙamshi ya gauraye kicin ɗin. Daɗin aikin take ji kasancewar duk bacci suke mutan gidan saboda ƙarshen sati ne. Kasko ta ɗaura ta soya fanken cike da nutsuwa, ta gama ta soya dankali ta soya ƙwai ta gyara kicin ɗin. Lokacin ƙarfe 9 na safe. Mima ce ta shigo kicin ɗin ta ɗauke kai cikin murmushi ta dafa ta. Uktina, na yi laifi, ki yi haƙuri, ni kaina ban san me yasa na yi hakan ba. Bata juyo ba ta furta, ya wuce amma ki kiyaye gaba. Mima, ko da wasa ban da ra'ayin auren kuɗi. It's okay sisti, na daina. Dariya ta tare suka kammala komai suka gyara dining ɗin, kai tsaye suka gyara sashin Momi da Hajja. Zuwa falo tuni gidan ya ɗauki ƙamshi mai daɗi. Kowa ta wuce ta nufi banɗaki don gyara jikinta. 11 daidai duk suka haɗu a wurin cin abinci. Bayan sun gaida mahaifansu, Mima ta soma zuba wa kowa. Suna gamawa suka kwashe kayan suka dawo ɗakinsu. Mima banda hamma babu abin da take yi, Shukuriya da ta jawo system ɗinta ta ɗan dube ta. Amma Mima, baki bacci ba jiya ko? Cikin alamun rashin gaskiya ta furta, kin bar ni ni kaɗai kin yi fushi, ba dole in kasa bacci ba. Ai na huce ko? Ya wuce ai. Ci gaba ta da abin da take can ta miƙe ta zaro wayarta a caji. Mima, ban wayarki in tura waƙar dariya. Ga ta. Tana karɓa ta buɗe chat cikin nutsuwa ta dinga bin sunayen kan wayar. Contact har ta zo kan wanda take nema ta duba ta ga last seen ɗin.
Hirarsu ƙarfe 3 daidai. Bata damu ta duba hirar ba saboda sirrinsu ne, buƙatar ta kawai duba lokacin. Ɗagowa ta fuskar ta a ɗaure, "Mima, yaushe za ki fara jin magana ne?" Fuske wayar ta yi, "Ina ruwanki, wai ke Riya, kin fa sa mini ido ko?" Kai ta girgiza, "Ko ɗaya ba ido na sa miki ba. Ba na so ne a samu naƙasu cikin rayuwarki." "Zan yi kuka sis, na san kina kan wani ƙadami ne. A kan so babu abin da mai so baya iya yi, amma kar ki manta lokacinki na da muhimmanci a rayuwa. Me yasa kike ɓata shi a banza bayan tsada ne da shi?" Shiru ta yi mata ba amsa, ta jinjina kai ta ci gaba. "Ba wai ina so in hana ku hira ba ne, amma ki samu lokaci ɗaya da ya dace da hakan. Wallahi banda zubewar ƙima babu abin da kike jawo kanki da mahaifanki a idonsa. Zai fara tunanin ina mahaifanki suke da suka bar ki a irin wannan daren kike hira da shi. Kai, ke fa kin cika matsawa kanki. Hira fa muke yi da Diya fa." Wani wawan tsaki ta ja, kamar za ta tsinke harshenta ta furta, "Kin ji kunya wallahi, tsakiyar dare lokacin da bawa ke ganawa da Ubangijinsa babu shamaki babu komai, amma ke kina maƙale da ƙaton kawai. Ba fata nake miki ba, ko lalura kika samu da wuya ya miki halacci ya zauna da ke. Ki tashi ki nemi yardar mahaliccinki, kina neman yardar wani bawa. Haba Mima, ke fa musulma ce. Wai ke kin fiye takura, in ke ba za ki yi ba, ki sa mana idanu ma." An ƙi a sa miki idanun. Sai ki yi maganin abun. Ki ko kunya ba ki ji ba, yanzu ina amfanin abin da kika yi don Allah? Ga shi kin ɓata lokacinki a banza. Kin zo yanzu kina gyangyaɗi. Kar ki manta nan da 12 Islamiyya za mu tafi. Shin in mun je kina gyangyaɗi, ina ke ina karatu? Kin ga kin tashi a tutar babu. Na tabbatar da jarrabawa ce ma haka za ki yi. Ku raba dare kuna cutar kawunanku saboda shashanci. Abu mafi muni shi ɗaukar ballagaza zai miki gidanku babu tarbiyya. Saboda an bar ki da waya a talatainin dare kina amsa hira. Kin ga babu wata riba a wannan rayuwar sai faɗuwa. Kin ɓata lokacinki a banza. Lokaci abu ne da ke da matuƙar muhimmanci. Jikinta a matuƙar sanyaye ta furta, "Na gode, insha Allahu zan kiyaye." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.